بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين.
Malam ɗan yi gudu.
Yau muna 11 ko? A 10 ko? 10 ga watan 6 ko? 2024, daidai da yau na ga wata? Yau 4 ko? 4 ga watan 12, 2020 da ai 1445. Muna cikin babul juma'a ko? Sallan juma'a. Asabe na bakwai, as-sihha, lafiya. Fala tajibu ala maridin, bata wajaba kan mara lafiya ba. Ita wa? Ita juma'a ko? Bata wajaba kan mara lafiya ba. Shine ya kasance lafiyayye ne kai, don bai halatta, bata wajaba kan mara lafiya ba. Kun gane ko? Fala tajibu ala maridin, bata wajaba akan mara lafiya ba. Wa in sahha, amma idan yau juma'a misali, kaga juma'a bata wajaba kanka ba ko? Kafin a ta da kabbara sallah ya kawarki, to za a yi? Eh, tashi za ka yi ka tafi ko kuwa?
Gaskiya ne.
Shine in sahha qabla an tuqamu lazimatu, idan ya samu lafiya kafin a tada sallah, to ta hau kansa, dole ya tahi, ya tahi ya azama, ya ɗau hanya, ya kama hanya ya tafi masallacin juma'a. Kun gane ko? Shine da haka marar lafiya ba wajibi ba ne ya je sallan juma'a, amma in ya ga zai iya, yana da hankali, yana da mota, aka ɗauki aka kai masallacin juma'a, shikenan ko? Ba ta aka ce wai an hana shi zuwa ba. A'a, in bai je ba, ba shi da laifi, tun da rashin lafiya uzuri ne, ko ba haka ba ne ba? Li ada'iha, wajen bayar da sallan juma'a, arba'atu shurutun, akwai dokoki guda huɗu, akwai sharɗi guda huɗu wajen bayar da sallan juma'a ɗin. Ma'ana zuwa sallan juma'a ko aiwatar da sallan juma'a a gari. Al'awwal al-imamul muqim, tsayayyen liman, limamin da zai sallan juma'a ɗan garin ne ko ɗan yankin ne, yana daga cikin kewayen da ta wajaba a kan mutanen kewayen zuwa sallan juma'a. An gane ko? Ba ɗan wata ƙasar ba ne limamin. Shine fala tasihu, da haka shi limamin ya kasance mazaunin gida ne. Da haka da limamin da mamun du mazauna gida ne, ba matafiya ba ne. Fala tasihu afzazan, ita juma'a bai halatta kowa ya tasa ɗaiɗai, kowa ya tasa ba. Kun bayyanta ko? Wannan ya tasa, wancan ma ya tasa, ba ta halatta ba.
Ana yin haka ne.
Wai raka'a biyu?
Haka za ka buga biyu. Kudu.
Idan baka samu raka'a ɗaya tare da liman ba?
A'a, wai kai ɗin ne za ka ɗan yi kusa.
Haka ka Kyamara ne. Yau kyamara ce.
Kyamara ake bayani.
Yawa.
Idan baka samu raka'a ɗaya tare da liman ba,
Na'am.
to raka'a huɗu za ka yi a sallan juma'a. Kun fahimta ko? In ka samu raka'a huɗu da liman, a in ka samu raka'a ɗaya da liman, to sai ka ci ko ɗaya. Amma baka samu raka'a ko ɗaya, baka samu juma'a. Kuna ganewa?
Na'am.
Wala Imamu musafir, ko kuma limamin matafiyi. A ce limamin matafiyi ne.
Na'am.
To ita juma'a sai dai in shugaba ne ya zo rangadi ya ja sallan juma'a. Amma za a ce limamin juma'a, tunda ba albashi ake biyan sa ba, ya taso daga wata ƙasar ya zo ya muku sallan juma'a. Ko kuwa?
Na'am.
Ba za a ce sai ya ɗauko ƙafa ya taho daga wani gari can ya zo ya muku sallah ba. Amma in yanzu ne aka ce an yi sallan juma'a babu wanda zai jagoranci, in aka ɗauki nauyin wani ya dinga zuwa yana jan sallah, babu laifi. Asani, kun fahimci wannan na farkon ko?
Na'am.
Ya kasance limamin zaunanne ne, kuma bai halatta a yi sallah juma'a wancan ya tasa, wancan ma ya tasa, wancan ma ya tasa ba. Kun gane ko? Dole ita sai an shiga jami'i. Aljama'a, ya kasance akwai jama'ar da suka kai a juma'a. Wahiya ghairu mahduda, ita wannan jama'ar ba ta da iyaka, har miliyan 1 za su iya yin sallar juma'a ko?
Na'am.
Ita wannan jama'ar ghairu mahdudatin, ba iyakance ta an ce ga iya waɗanda za su yi sallar juma'a ba. Kun gane ko?
Na'am.
Bi adadin maksusin, da wani keɓantaccen adadi da cewa sai ya kai wannan adadin za a yi sallan juma'a. Walakin, sai dai, la tujzi, bata halatta, bata wadatar ba a ce an yi sallan juma'a min ha thalathatu, mutum uku, ɗaya liman bi mamu, ya tahi yana ya ayyuhan nasu, suna ƙasa su biyu a gabansa. Ai ba ta yi kama da juma'a ba ko? A ce mutum ya tahi a juma'a a masallaci su biyu, ya miƙe ya hau, ya ɗan hau wata yar, tunda masallacin da ba juma'a ba a juma'a, ai ba za ka same da mambari ba ko?
Ina za a samu?
Su ɗan samu wani ɗan kasko su hau, ya hau kai ya yana ya ayyuhan nas, mutum biyu, hi na uku, ya ce ba ta halatta ba. Walal arba'a, a mazhabinmu na Malikiya mutum huɗu ba za su yi sallan juma'a ba, adadin bai kai ba. Kuna ganewa?
Na'am.
Wa ma fi ma'ana zalika, da abin da dai ya ƙunshi hakan, mutum bakwai ba su juma'a ba, mutum 10 ba su juma'a ba, mutum 11 ma ba su juma'a ba. Bal, ya ce kai ba haka ba ma, labudda, ba makawa, an ya kuna adadan, ya kasance adadin mutanen da za a yi musu masallacin juma'a kuma suka kai a ce sun yi sallan juma'a, ta taƙarra bihimul qarya, wa'annan mutanen da za su yi juma'a din a wannan garin da za a yi masallacin juma'a din, to 'yan cikin garin sun kai adadin da za su yi sallan juma'a, ba ban da baƙi. An gane ko?
Na'am.
Mustagnina an ghairihim, sun wadatu daga wasunsu. In aka ta aka tabka ruwa ba dama zuwa sallar juma'a, su kaɗai ma sun kai a ce sun yi juma'a. Eh?
Na'am.
Aminina ala anfusihim, kuma za su tsare kawo kansu, ma'ana su ba kansu kariya, babu wanda zai iya isa ya zo ya tanka musu, za su iya kare kansu. Kuna ganewa?
Na'am.
Kaga a jama'a an ce Kada adadinsu ya gaza 11 ko? Sannan ya kasance 'yan cikin garin sun kai su juma'a. Wa hadha adadu, wannan adadin sharɗun, sharaɗi ne, adadin mutanen da za su kai su juma'a mutum 40, 100, 30, to ya kasance fil ibtida'i, a wajen fara sallan juma'a. Yayin da za a fara sallan juma'a, to a fara da adadin mutane masu yawa. Lafi dawa, ba wai sharaɗi ne na cewa dole sai an idar da sallah da mutane jingin ba. Kun bayyanta ko? Yanzu kai yanzu aka ce an tada sallan juma'a, to ko da uzuri ya sa mutane sun fice daga masallacin dai, ya kasance dai za a bar adadin da ya kai su juma'a. Kun gane ko? Kamar za a ce ana sallan juma'a, ana kuɗuba, liman yana kuɗuba, ko za a fara, sai ko ne ya tsaga ihu ya ce a taimako jama'a.
Ai an samu abun.
Eh, za a waje?
Za a waje mana.
Liman nan ma haɗa yi ko?
Ko ma ce wuta ta cinye gari. Ce wuta ce ta to za ta cinye gari, ai kaga liman ba zai bar sallar.
Gaskiya.
Na.
Gaskiya ne.
To idan malam kai idan wuta ta za ta shafe gari, a zuwa taimakawa, liman zai zauna.
Da shi da wa za su yi?
To.
Inda jama'a ne.
Ya ce taimako ne, to a
Aka ce jama'a sun baje, kaga dole ne za a ba.
Fa'inin faddu min kalfin imami, idan suka baje daga bayan liman, an fara sallah da su amma ba ƙare da su ba, sun baje. Wa baqiya minhum 12 li salamihi, aka samu mutum 12 bayan sallamar liman din, sahat, to sallar ta inganta. Aka ce an baje an bar mutum 12. Asalin wannan mas'ala din, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kuɗuba, sai mutane sai fatake suka kawo kayan abinci. Kowa yana ganin kar a je a sai kaya banda shi, kawai suka baje suka tafi. Eh?
Wannan irin wannan yanayi na hannu.
Eh, a ƙwarai kwa. Yanzu wani ana cikin sallah ne ya ce jama'a, kowa ya zo kawo kwanan sai karɓi kwanan dawa.
Wala Mai karaman niyya zai tafi.
Eh? Eh, wanda kaga ya tsaya daidai rumbunsa a ciki.
Iya da dama malam.
Eh, wanda kaga ya tsaya daidai rumbunsa damdam yake. To, don haka sharaɗin shine a fara juma'a da cikakkun mutane, mana da mutane masu yawa. In ma kun kai a malikiya kenan, mazhabi muke faɗa ko? Idan mutum sun kai 11 ba za su yi juma'a ba. A farko ma ya nuna in sun kai 12 ma ba za su yi juma'a ba. Sai dai su yi azahar. Ya kamata a ce adadin mutanen da za su yi juma'a din sun kai su yi juma'a inda za a yi sallar juma'a din. To ko da an baje, amma waɗanda suke bayan liman, yanzu kaga akwai lokaci, Allah ya datar da mu. Akwai lokacin da ake tsaka da wannan bama-baman. Ina masallaci, ina kuɗuba, ina cikin kuɗuba, sai ko wani ya zo ya ajiye kyankyan dinsa ya fita. Sai na ce da na agaji, ɗauki ka kai marka.
Dole ne malam.
Ko goma ya kawo.
Eh? Na kuɗubar ce kai ɗauki ka kai marka.
Malam ma ya tsoron ta.
Ko mutuwa wa ce?
To ba zan faɗa ba.
Malam dole ne.
Shi su ɗan agajin ba su ankara da shi ba.
Ko malam ya ankara.
Eh, yi kuma ni kuma na ankara da shi.
Dole ka ankara malam.
Sai in ce ya riƙe shi ya sa shi a gabansa. In ma muka yi mun zai mu mutu tare.
Amma yi na zo.
Eh, amma yana so ko ba mai yadda ba.
Sosai gaskiya ka
To kuma ka san wani mutum ya taki gaskiya.
To amma saboda yanzu gaskiyar an fi takar ƙarya da gaskiyar, sai ga ko da gaskiyar ya zo da ita ma dai ya tsaya dai abu doka dai ko.
Ta yi wahala.
Kuma a wani lokacin ma ko gaskiya da ba mai yadda.
A ina kuma mutum zai
A ce taron mutum kaɗan ma ba a yadda ba. Kowa ya dai.
Ya za a yi ka zo ka ajiye mutum kaya ka fita? Shi ne je ka ce riƙe kayansa, duk inda za ya je da kayansa. To yanzu kuma kaga wannan fargabar ta kau, kuma yanzu fargabar yunwa ce. Wai da wancan fargabar da wannan wace ce tafi zafi?
A'a, wancan
Wancan ta fi
Wancan ta fi wannan gaskiya malam. Wancan ta fi wannan.
Sai mai sauƙi ce.
Ai mu duba za mu tsara ba, yunwa dai za mu tsara, amma fargabar bam bai shafe mu ba, tunda a can ne ko a wajejen Maiduguri ne zuwa Kano.
Malam nan
Kuma fargabar kidnapping ma bata shafe mu ba.
To malam, kuma a nan lokacin ai an hana taron masallaci ma a tare a masallaci, kaga da fargaba. Ko a nan ba.
Eh, a corona ba. Alaika.
Kaga ya kai wannan.
Allah ya rufa mana asiri. Ta.
Ina.
Wa illa fala, in ba haka ba ba za a yi ba. A thalithu aljami'u, masallacin juma'a. Ana juma'a ne a masallacinta. Kun gane ko? Fala tasihu fi ghairihi, bai halatta a yi sallah a masallacin da ba na juma'a ba, tunda ai ta inda an fara ta to ta zauna. To kaga in bata zauna ba, ba za a ce za a tafi daga wannan masallaci, dai in an ruhe wannan masallacin ne a canja a koma wani kafin a gina wannan ko. Wala ala sathin, bata halatta ba hidiman ya hau kan sama ya ja sallah, mana ko a yi sallah a saman ɗaki, saman ɗaki kenan. Kamar yanzu a ce nan sauro ne, a ce a hau kan sama a ce za a yi sallah, ba za a yi sallah a kan sama ba. Wala fi baiti qanadilihi, kuma ba zai yi sallah a masallacin a gurin da aka irin ɗakin nan na masallaci da ake ajiye fitilu ba. Na gane ko? Nan ma ba za a yi ba. Wa fi ma'anar jami'i fi haƙƙi gairihi. Kun gane, ba za a yi masa sallah a saman masallaci ba, ba za kuma a yi sallah a wani gefe guda wanda guri ne wanda ake sa karikicin masallaci. A dole sai a masallacin juma'a za a yi sallah ko. Wa fi ma'anar jami'i fi haƙƙi gairihi, ya ce amma game da ma'anar shi ne wanda ne baka ce ba zai sallah a sama ba, ba zai sallah a gidan fitila ba ko? To amma a hakkin wanda ba liman ɗin ba, wanda ba liman ba, ma mu kenan ko? Rihabu, za su iya yin sallah a harabar masallacin juma'a. Kun gane ko? Wa ɗurƙu almuttasilatu bihi, da kuma hanyoyin da za su kai ka masallacin juma'a. Kun gane ko? Da hanyoyin da suke kai mutum zuwa ga masallacin juma'a, to nan ma in sahu ya kawo to za a yi sallar juma'a gurin. In sahu ya cika masallaci to za a yi a haraba. In harabar ma ta cika to za a yi a hanyoyin da suke gefen masallacin. Idan tasalat sufufi, idan har sahu ya kawo gun. In sahu bai kawo gun ba kuma za ka je ka tsaki bakwarka kai abin inda ka ga dama. Dole ne sahu ya kawo. Amma ga tsananin zafi kawai mutum inuwa zai duba ko inda ya ga kawai ya kame, ba ruwansa ko masallaci ya cika ko bai cika wani, kawai ya kama guri. Kaga ba haka ake ba. Akwai wani ɗan agaji ɗan Jama'atu Nasril Islam, wajen shekara 30 yake gaya mu. Ya zo ya ce da wani mutum, "Malam, dawo cikin sahunan." Ya ɗan tura shi cikin sahu. Shi mutumin ya kama guri, sai ce ai ka sahun ya buɗe, ya tura shi. Kafin agajin ya dawo, sai ya dawo inda yake. Da ya ƙara dawowa, ya ƙara zuwa, ya ƙara ɗan tura shi ciki, ce mutumin nan sai ya ƙyale, sai ya ƙara dawo inda yake. Da ya dawo, ka san irin wannan da Su suna da ɗan kulki irin ɗan ƙaramin na haka. Shi ne ya zo ya sa ɗan kulkin zai ɗan taɓa ƙafar ta, sai dunguri ƙafar. Wai za a yi mar hukunci kenan. Sai ɗan dunguri ƙafar, sai ku wayo wayo. Ko kai ne ɗan gidan kada kamun da salatin kirki ne na ramu.
Abun masallaci ke malam.
Shi ya kama guba a isa a ture da gudu. Ko ba ruwansa ko sahu ya gyaru ko bai gyaru ba. Ya ɓata sahun, amma shi ya kama guri. Kuma ya ce shi ba zai zauna ba, zai je guri. To kaga wannan ai taurin kai ne ko? Ko bai kamata a masallaci ka nuna taurin kai ka? Wa daqatul masjid, ko masallacin aka samu takura a ciki, to a fito waje a yi sallah a waje tunda an samu takura. Kuna ganewa? Arrabi'u, na huɗu, al-khutbatu qabla salati, ana yin khutba ne kafin sallah. Wala tasihhu khutba illa bi huduril jama'a, ba a so a yi khutba sai jama'a ta halatta. Allati tan'aqidu bihim al-jumu'a, wanda sun kai su sallar juma'a. Kaga mu akasari yanzu a karkarar nan akwai masallacin da za a fara kuɗuba da mutum 10. Akwai wani sahun gaba ma bai cika ba za a fara kuɗuba. Amma a hankali a hankali wasu sai sun ji ana kuɗubar ma za su zo masallaci. Kafin a idar da kuɗubar kuma ya ga masallacin ya cika. Haka ne ko? Suna da yawa ko? Sai ka je ka ga liman ya hau kan mambari ba kowa a gabansa. Eh? Da haka.
Na garin mu ne ba haka. Ba gaskiya bane.
Ya za a ci dama a wani garin.
Na ce a ai shi ne kawai. Ya yi liman zai zo masallaci ya ga jama'a gaskiya.
Zai za a samu sahu uku kenan ko huɗu.
A ya
Haraba ma ita.
Ka hullu mai zuwa mai yara wata cika.
Ai waje ma kasan harabar ma.
Don lokacin gudu da yake an kauce da yake.
Sosai.
To ka gani. To wani kuma za ka je ka tarar da su ɗan tsirur da su.
To ai wannan dama ba su yawa a wurin.
Eh, haka ne.
Kamar na ina kenan?
Kamar ma gidan gaba shi wancan.
Wannan ciro ma ta haka.
Yawwa, ko ba wani gaskiya ba.
Gaskiya ne ba.
Su suna kai nawa?
A na sani amma dai ba su da yawa.
Ba su da yawa, don wannan satin mun je can.
Ba su da yawa.
Da yawon mutum da ne suka ba saki a gaban.
Wallahi lokacin da liman ya zo wajen sahu, iya sahu huɗu ne kuma da kaɗan ya fi wannan faɗi.
Masallaci kenan.
Na hudun ma bai cika ba liman ya zo.
Mu ba ya ga garin mu. To ai gaskiya ne.
A gaskiya ne ba.
Ta. Wa yustahabbu az-zina, an so mutum ya ado. Ka sa kyawawan kaya, kai kwalliya, kai ado. Ko da yake namiji ai baya kwalliya. Ko ba ka bane ba? Sai dai ado da tsafta.
Yawwa.
Amma kwalliya ai mata kenan. Tunda in kai ado yanzu me za ka sa a kwalliya yanzu? Da me za ka yi kwalliyar? Kai ba za ka sa hoda ba.
Dama ba naka bane, ba na namiji bane ba.
Dan gyare-gyare kan bidiyo kawai. Ba kan wani na aiki.
Sai dan yan gurje-gurjen kawai.
Yawwa mana.
Shi ne kwalliyar. To an so wa yustahabbu az-zina bi ahsani siyab, ka sa mafi kyawun tufarka. Kai wanka, kai wanki, kai guga, ka sako kaya, ka sa turare, ka taho masallaci. In har aka ce mutum ba ruwansa da ado ranar juma'a, to kaga watakil juma'ar ma bai damu da ita ba. Amma mun nan ne in ba wanda suke zuwa kasuwar da ake kasuwar da take ci ran juma'a ba, to zai wahala kaga mutum ya je masallacin juma'a ba a ado ba ko? Kyan a ce in ka shiga masallaci ka ji ya kaure da kamshi, ba ya kaure da tsami ba. Tunda idan aka ce kowa bai wanka ba, kowa ya sa tsohon kaya, to in gumi ya daki dauɗan nan, to sai kaga tana ba da wani irin abu wanda bai saba ba ya gigice.
Kan abun noma?
Eh. Wa qassu sharibi, ka rage gashin baki, ka rage gashin bakinka. Ka san wasu su suke Aje gashin baki ko? Kana murza shi, kana muzurai. To ba za ka muzurai, kai ba burgu ba. Nuna yi ne mai gashin baki ko? Daga yi sai kuliya. Wasu yi kaga yawa su wayannan sun fi sa. To wai yanzu wannan in zai sha fura da nono, ya zai da wannan abu?
A kazami ne ma.
Idan da mutane ba ta
Kazami a to kai ya za.
Saboda ko majina ka fatar, sai ta gama wanke maki. Sai ka wanke, sai ta sauka a nan ɗin kafin ta sauke. Ba shi da armahi ko? To ka rage gashin baki. Wa taqlimul azfar, kuma ka yanke farci. Wasiwak, da aswaki. Wa masu tib, da sa turare. Wannan abubuwan duk ya kamata a ce mana yi ko? Ka sa kyakkyawar riga, ka yi wanka, ka yanke, ka rage gashin bakinka, sannan ka yanke farci, ka yi asuwaki, ka asuwaki sosai, ka durje bakinka, sannan kuma ka sa turare. Kaga ka taho kana kamshi, an tafi juma'a, a je a yi sallah a dawo. Kaga ai ka bata muhimmanci ko? Da haka ko mutum ba shi da kaya dai ya zaɓi dai wanda zai ajiye ya dinga zuwa juma'a da shi, ko kala biyu a ce daga wannan juma'a da wannan juma'ar, kar mutane su kirge ma ce kullum da kaya ɗaya yake.
Kullum da kaya ɗaya ke tafiya.
Ka san mu ba mu da dama ne, ba wani ne wani hawi zalika da makamancin haka. Wa yasqutu fardul juma'a, yace wajabcin juma'a yana saraya akan wa? Bi maradin, in an samu jinya, rahin lafiya, ya ta'azzaru ma'ahu al-ittiyani, wadda ba za ka iya zuwa juma'ar ba, ba za ka kasa zuwa juma'ar, ya ta'azzara, ba za ka iya zuwa juma'ar ba, to an tasare a kanka. Kuna gane ko? Aw la yaqdiru illa bi mashaqqa, ko kuma ba za ka iya zuwa sallan juma'ar ba yadda wahala, sai ka sha wahala sosai kafin ka je. Bi mashaqqatin shadida ko? Wa bi tamridi qaribin, ko kuma zaman jinyar makusancinka, in ka bar gun za a samu matsala. To kula da mara lafiya yakan sa a sauke maka juma'a ta sarai a kanka. Wa bi khawfi zalimin, ko kuma tsoron azalimi. Kana ganin yanzu kana nan unguwar, kuma maiwa a nan cikin gari Damutawa akwai jami'an tsaro, kar su je, in ka je su kama ka ko a yi maka wani abu, to sai ka sulale ka tafi Ciroma. In kuma Ciroma ma za a yi ma, sai ka koma gida ka yi zaman ka. In kana tsoron azalimi kar ya cutar da kai fi malihi aw nafsihi, ko a dukiyarka ko a karan kanka. Aw khawfi narin, ko kuma tsoron wuta, ana guguwa, ka ji maganar ta mata ko? Ana guguwa ta ɗauki wuta ta cilla ta wani guri, an zo ana ku taimako mutane. To kaga a wannan lokacin su ma da suke zaman jiran juma'ar, in sun jiyo ihun, su ma tashi za su. Aw sariqin, ko ɓarawo, ka girbe dawar ka, ka yanke, ka ɗaure, kana jiran mai amalanke zai ɗauka ma, ga lokacin juma'a ya zo. In ka bar gun, ɓarawo zai zo. Kai zauna ka tsaya ko kwa in ka tafi juma'ar, juma'a za ta yiwu? Mai liman kake bi ko dawar ka kake tunani? Da liman da dawar ka waye a zuciyarka? To kaga in kasancewa gashi kana jiran mai amalanken har aka tada sallah, kuma ka tabbatar satar dawar nan ake, ko ba haka bane ba? Kamar yadda mu a can muke roƙon Allah ya sa wannan damunar dai Allah ya musuluntar da ɓarayin nan.
Ya sauka.
Ko anan ku ba ruwanku da wannan ɓarayin.
Suna ɗan yi malam kaɗan kaɗan.
Amma ka girbe da ka wani tsakar dare je yanke ma ita.
Bai daidai ba.
Ko irore ma waken. Ka gama lissafin ka yanzu akwai na amina ya gama lissafin sa, malam ya yi dawa.
Na.
Ya je ɓarawa ya je yake zaɓen kan manya-manyan kayuwa yake yankewa. Shi fa ya girbe kafin ya je ya yanke aka yanke ma. Kuma kayuwa ma ya samu manya-manya aka yanke masa. To in kana tsoron in ka tafi za a zo a yi maka sata, to sai ka zaman ka.
Sati yin mutum.
Ka san da haka ake yi. Ka san mu da a garinmu haka suke yi. An fi yin sata lokacin sallan juma'a.
Hankalin kwa ka ta
Kowa ya taho sallan juma'a sai ga an kama awaki ko an je an yi barna a gona ko an yi ebe ma kayanka.
Wani gari mana haka wajen gwazaye ɗin nan yi ma. Nan garin haka suke da ran Litinin da ran Juma'a an mun sata musu dabbobi ranar Juma'a.
Ka gani? Kowa ya tafi sallan juma'a, shi kuma ɓarawa ya tafi sata.
Shi ba ta sallar yake ba.
Aw hamsul gurama, ko kuma yadda dawa nan ta yi tsamari, ka ci buhun ba dawa kuma ka san mai buhun dawa na yana zuwa masallacin da wuta, kuma ba ka da kuɗi, kuma ga juma'a ta yi. Ka san in ka je zai riƙe ka, ka biya shi.
In kana da yake nan malam.
Za ka je ko ba za ka je ba?
A da yin zaga inda murai gani ba.
Sai za ka zaga, gaskiya ne, kamar yadda juma'a nan ta yawa a yi masallacin juma'a nan.
To ka gani.
Sai ka canja masallaci.
Malam.
In kuma tsautsayi ya sa
Kuka haɗu.
shi ma a ya je can, kaga abun ya zama.
Malam, a can za ku yi ta ta ƙare.
Eh. To in kana tsoron bahi, mutanen da kake bin suke bin ka bashi za su yi ram da kai, sai kai zaman ka. Ka sa akwai wani mutum a lokacin sahabbai da ɗan uwansa yana bin sa bahi, sai da ya zo zai ba sallama, yana jin sallamarsa, kuma suna tare da ɗansa da matar da shi mutum mai gida. Sai suka ji mutum ya yi sallama, "Assalamu alaikum." Sai mutum ya ce da matar, "Ki ce ba na nan." Sai ya wuf, sai ya shiga ƙarƙashin gado. Shi kuma bai jawo yaron kunne ba. Matar ta ce baya nan. Sai yaron ya kwaifa a waje, ya ce yana nan. Da ya ji maganar ka, sai ya kule ƙarƙashin gadon babata. Yaro da gaskiya kenan.
Shi ba mu na hurji yayi.
Ya ba mu na wuri. Sai ko ya ce, "A to fito, na ji an ce kana ciki." Shi ne ya fito ya ce, "Kakko me yasa ka yaka?" Ya ce, "Wallahi ba ni da shi, na san in na fito duk alƙawarin da nema ƙarya nema, saboda ba ni da yadda zan biya ka. In na ce zan baka sati mai zuwa, ƙarya ne maka, babu. In na ce zan baka gobe, ƙarya ne ma, babu. To da nema ƙarya ƙwara na ɗan waske."
Kaga daga nan jikin zai sanyi ma.
Eh, ya ce to tunda dai haka ne, to duk lokacin da ka ga dama ka samu ka bani. Amma kai ma ka tsaya kai tsakanin da Allah. Eh.
Su kuma mutanen wasu za suka samu ɗin ba sa ta haka.
Eh mana.
Ba su baka wata.
Yanzu ba gashi mata ne, wasu mata ne ba 'yan garinmu ne suke tahi, wasu masu kuɗin 'yan garinmu ne za su tashi su tafi can kwari. In kana son suke sayan buhun shinkafa a wajen manoma, tunda yanzu fetur ya yi tsada, ba ruwa, shinkafa tana buƙatar ruwa. Suke sayan shinkafa, yanzu fa shinkafa 54,000 ake sayar da ita. Amma kai kuma baka da kuɗin da zaka je ka siyo fetur kai bayi, shinkafa tana neman ta ƙone. Sai mutum ya zo ya ce, "To in za ka sayar min buhu ɗaya 25,000, na baka kuɗin ka je ka sayi fetur ka ci gaba da bayi." Kuma suna nan suna bayarwa.
Ba dole ba.
25,000 fa, ka faɗi 30,000 ba ɗaya a dubu. Kuma da tsakanin karɓar kuɗin zuwa biyansa ba za a yi sati 3 ba ka yanke shinkafa. Suna nan suna bayarwa 25,000 buhu ɗaya, kuma 54,000 yanzu ake sai da ita. Ka san mu ma fa kuyu gaban nan suna da mu ma ba mu da daɗi. Me laifin ma kai ka saya 40,000?
Kwana yana da
Eh.
Kuɗin ma iya jingina da su.
San kamar
Wa huwa muqsirun, saboda idan har mutum yana cikin takura, in har mai takura ne kuma ba shi da yadda zai biya, kuma amma ya san masu bin sa bashi suna masallacin, to kar ya je. Amma fa kana tsoron zai kama ka, ko ba haka ba ne?
Ko in kana fargaba.
Eh.
In je ga hindi ba yake.
In dai ga gani in bashi yake banka, ka san babu sirikin da ya wuce mai binka bashi, kuma dole ka bari ya faɗa abin da ya ga dama.
Ba shi ne ba shi.
Domin wani mutum, Annabi sallallahu alaihi ya ari raƙuminsa, mai hude ne, wasu kuma suna cewa wani munafiki ne. Ya ari raƙuminsa kawai ya ce a bani raƙumina, ya yi ta faɗar maganganu. Sahabbai suka taya su za su kama shi, sai Annabi ya ce ku ƙyale shi, ai duk wanda ka karɓi kayansa ai kuma yadda ya ce, ko ba haka ba ne ba? Sai abin da ya ce. In mutumin kirki ne ya bi ka a hankali, mutumin da ba na kirki ba ne kuma ya ce ya kun yi rigima.
Ko Hausa ma.
Wabil wahalil kathir, ko kuma in aka ce ga taɓi an tafka ruwa, ga taɓi mai yawa, unguwar taku da caɓi, kafin ka je masallaci sai ka higa ruwa ka fita, ka sha wahala, to yi zaman ka. Wal matsar shadid, ko kuma ruwan sama mamako, daidai Juma'a ana tafka ruwa, to yi sallaka a gida. Wa akala thaumi, haka in ka ci tafarnuwa kar ka je mana masallaci. In ka ci tafarnuwa ka je ka kai ta wanke bakin ka ta daina wari. In har ba ta daina warin ba za a tada sallah, to kar ka je mana masallaci. An gane ko? Wal uri, da kuma tsaraici, in baka da kaya to sai ka zaman ka a gida, kai sallaka a gida in baka da riga. To za a nan ko? Sai mu tayi fasul salatu safar ko? Ba abin nan ba tambaya? Akwai mai tambaya? To, abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.